Ta ce, "Salam, yanzu na yi karo da bidiyo naka da kake magana akan matan aure masu zina. Wallahi wasu laifin 'yan uwa da iyaye ne. I'm just 26 years." Ta ce shekaranta 26. "An tilasta ni na auri miji mai shekara 66, mai shekara 66. Kuma baya iya komai in bed, amma ban taɓa sha'awan zina ko wani abu mara kyau ba. Amma ina waya da saurayina. Wannan kam ina yi, sai dai Allah ya yafe mu." Kuna ji ko? Sai ta ce, "Amma wallahi ba a son raina aka aura min shi ba, sun fi ƙarfina ne kawai. Kuma ina addu'a Allah ya kawo min mafita, domin ba na son shi, ko kallon shi ba na iya yi saboda tsaban takaici. Babu wani abu nashi da yake burge ni wallahi." To yanzu ku ji daga cikin irin abun da waɗannan mutanen ƙorafe-ƙorafen da ake yi. Wannan shine abin da muke nuna wa mutane, muke ƙoƙarin mu wayar da kansu kan wannan maganan aura ma yara tsohon nan. Ka ɗau ƙaramar yarinya ka aura mata tsoho. Kun gane? Sannan foda ta ce, "Ni fa zuciyata ta kasa sakewa, so nake na bi saurayina, amma sai na ji tsoron Allah, sai na ji tsoron Allah ba zan iya ba." Ta ce ko a gurin kwanciyar aure idan ya jima ya yi saƙon 50, wallahi azim babu shari. Don Allah irin wannan me zai hana mace ba za ta lalace ta bi maza ba? Akwai cutarwa ƙwarai. Allah ya san ina addu'a Allah ya sa ya mutu saboda ba na son zama da shi ko kaɗan. Kun ji ko? A ƙarshe ta ce ita addu'a take yi Allah ya sa ya mutu don ba ta son zama da shi ko kaɗan, ko misƙala zarratin, ko ɗan hikkon Nana, ko da na saƙon ɗaya ne. Kana can kana ta fama, kana gwagwagwa da kasuwa, kana gwagwagwa da mutane, kana faɗi tashi akan ya za a yi a ci gaba da samun abin da ake samu, a ci gaba da abubuwa, kana ganin kaman ai kana da iyali, kana burge su, kana waye. Baka san kullum addu'ar da take yi shine ma kai ka mutu ba, ta tsane ka a zuciyarta. Daga ran da ka mutun nan shikenan, sai a samu wani matashi sai ya zo sai ta aure shi da yan kuɗin nan da ka aje, da ka tara, kan wahalan kake zufan kake waye a kai, sai ta ɗauki kuɗin sai a je a aure, sai yaron ya dinga filawa da kuɗin, ya fita waccan ƙasan, ya fita waccan ƙasar. Yanzu kaga da matan da kuɗinka gaba ɗaya sun koma hannun yaron. Ma'ana ka yi wa yaron bauta kenan a rayuwa, ka tara masa ka tafi. In aka yi rashin sa'a kuma ya zamanto ma a haɗa baki da ita a sheƙe ka a cikin kuɗinka, za ta zo ta cire kuɗin sallaman waɗanda suka sheƙe kan. Shikenan. Wani abun fa yana faruwa fa, kar ku tunanin wai wasa ake ko ƙarya ne ko wani waye. Suna nan kaca-kaca. Akwai wata da ta min message daga Ghana, daga Ghana take, ta mun explaining gabaki ɗaya yanda su da mijin sun kai wurin shekara 10, dan akalla tana da yara huɗu da shi. So kawai abin da ke faruwa ya zo ya lalace, abun ma ya kai matsayin da mijin bai ma iya zuwa ɗakin ta ma kwata-kwata, saboda in ya zo shi karan kansa yana complain cewa always ita tana da buƙata a tattare da shi. To shi kuma bai iya sosai ma ya daina zuwa gaba ɗaya gidan. A lokacin da take yin maganan sun fi shekara 3 rabon shi ma da ya sa ƙafar shi a cikin ɗakinta, kuma suna da 'ya'ya har huɗu. So tana ta zaune ne kawai, ga dai ta nan dai kawai. In ta kai ƙara gida ba za su yadda ba, sai a ce waye waye ba ta da haƙuri, a ce waye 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 ita menene, shi duniya haka yake dama, sai dai a yi ta haƙuri haka. So abin da take facing ya yi yawa, ya ɓaci, gashi kuma ya zo ya zama ma shi ma saboda wannan abin da bai iya yin, sai kuma ya zama kamar yana ganin kamar ya fara zarginta kamar tana fita ne, tana haɗuwa da wasu. Sai abin ya zo ya lalace, ya zama na abincin ma baya ba su, da ƙyar suke samu suke surviving, da ƙyar suke surviving su ci dan dai dan abin da take dan business da shi take juyawa ta yi kaza kaza.
Ta zo tana neman shawara ko dai ta kai shi kotu ne kawai abun nan wannan, amma kuma iyayenta sun ƙi yadda da maganan. In ta kai kotu, iyayen za su fito na fito da ita kenan, ma'ana za ta buga da iyayenta a kotu, tana ƙoƙarin ta yi proving cewa mijin yana kaza, iyayen su suna ba su yadda da abun ba, ko kuma mijin, tunda mijin ya ƙi fitowa ya sake ta da kanshi ko kuma ya bayanin, yana jin kunya kara mai dariya, kara ga kaman yane yane. Ga sunan suna faruwa. Akwai wacce aka yi case ɗin aure ta yi fa, yarinya ce ta auri wani ɗan kasuwa, gabaki ɗaya auren ko wata ɗaya ba a yi ba da yin auren fa, one month ba a yi ba ya sake ta. Shi wannan Allah ya sa ya rabu da ita, saboda kawai a zaman da suka yi nan ya ce wallahi tallahi ya kasa gane kan ma lamarin ma, abun kullum ne kawai buƙata ce, kullum buƙata ce, kullum buƙata ce ga yarinya. Shi kuma lokacin shi in ka kasa kashi uku, biyu na lokacin shi a kasuwa yake, kuma ɗan ɗayan nan da ya rage yana buƙatar ya zo ya ɗan huta, ya wasu lissafe lissafe, wasu waye, ya ziyara ga waye da waye waye ɗin nan. Ita kuma tana buƙatar shi, so ba labari, ba zai iya ba. Wannan shine issue ɗin. Mutumin da ya riga ya wuce wannan step ɗin, ya wuce wannan lokacin nan, ba wannan ba ne a kwakwalwan shi, ya riga ya wuce nan, yana facing mutumin da yake gab da kabari. Duka mun san cewa wanda ya ja shekaru suka yi yawa, ana sa ran cewa yana gab da kabari ne. Ana ganin wanda bai ja shekaru da yawa ba yana da sauran lokaci a zahiri yanda ake gani. So shi da yake ganin cewa ya ja lokaci, yana gab da kabari, dan me zai tsaya ɓata lokacin shi kan wannan? Kuma in ma wannan ne, ya fa daɗe a duniyan nan, kuma ya yi wasu auren kafin yanzu. So duk wannan ƙuruciyar da wannan zugin shauƙin wannan abun da wani abu ya dinga tsikarin shi a jiki, yana son ya wani abu, dukkan wannan abun ya fita a jikin shi, ya gama su tuntuni tuntuni, ya riga ya gama. So ke yanzu ne kike son yin abun, shi kuma yanzu ya wuce wurin. Wannan phone ɗin bai jin phone ɗin gaba ɗaya. Kawai shi yanzu is focused, ya za a yaran shi su zama wani abu, ya za a ya samu lahiran shi da sauransu. So ya za a yi zama yana focusing akan wai ke ya zo ya miki wani abu? Wannan su ne issues ɗin da muke fuskanta. Waɗanda ba su gane ba, ku je dai ku je ku ƙara zama dai ku tafakkuri sosai, tafakkuri sosai, za ku ga wannan abun ɓaro-ɓaro a rubuce a cikin al'umma, suna nan suna yawo, suna nan suna yawo. Ku dinga sa ido, in dai kuka ga an yi irin wannan auren na tsoho da yarinyan, ku je ku bincika. Ko ba ku tambaye shi ba, ku je ku dinga kallon yanayin yarinyan. Ai ba abin da ke sa mace kunci, number one kunci a gida irin wannan harkar, a ce tana cikin wannan tashin hankalin. To ku je ku dinga kallo, za ku ga yarinyar ba ta da walwala, ba ta da farin ciki. Za ku dinga ga komai, ga mota, ga kuɗi, ga ganda, ga ganda, ga hanta, duk an kawo, ki ci waye waye. Wannan ba shi ba ne, ba wannan ba ne matsalar. To Allah ya sa mu gane. Kuma dan Allah a daina, a daina wannan aura ma yaran, dan Allah a daina, matsala ce sosai. Samu.